Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai manta ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 95. It is a took you a lot of right home, amma tun da yau ka kira ni da kanka ka roƙa kuma, so I will not beat her anymore. Yana isa wajen Zaira wani cako kanta ya tura mata wayar a baki. "Hey baby girl, say hi to your boss." Zaira ta fara kuka, dukansu a wajen suka fara jin sautin muryarta da ta ke fita da razana kuma a wahale. "Your boss is so generous, baby girl, because of you we call me. Lalle kin iya aiki fa." Nashwan Mamako defending his mate. Wow. Sai ya mai da wayar kunnensa. "Okay, you hear her ko? She is fine, the deal is sell ko? To wait for me call. No mistake, Nashwan. Or else zaka ga misalin waye Nelwan Khalifa akan wannan yarinyar. I swear to you." Sai dip ya kashe wayarsa. Abe da Abe suna fama riko Nur da yake kokowa da razanar da ya yi, sai kawai suka ji karar mutum a ƙasa tim kamar an jefo shi ya faɗo ƙasan tile ɗin. Ya zauna a hankali ya takura kansa kamar zai kakkarya ƙasusuwan jikinsa. Da mugun gudu suka yo kan shi, suka ɗaɗɗago shi, suka ɗora sa akan dogon kujerar, suka miƙar da shi. Bayansa kawai ya basu, ya yi kwanta lub da ciki. Kawai ya fara musu kuka ne irin na yara 'yan ƙanana masu matuƙar zuciya. Alaman yana kukan ne kawai ake gani, amma kukan yake yi har zuciyarsa, hawayensa duk sun caccaɓa masa fuskarsa. Fushi ya sauya masa kamanninsa. Tsananin mamaki ne sa duka suka tsaya ta kansa suna jinsa, suka ga har yana shishsheka. Nur sai ya razana sosai har ya manta ma da nashi firgicin, ya tsuguna a gabansa. "Nashwan, Nashwan, Nashwan, relax please, Nashwan, relax." Yana faɗin haka yana ma tsoron ya kai hannun nasa a jikin nasa. Abe da tuntuni kansa ya ɗaure sai ya fara wani tunani na daban. Is like a Nashwan cannot take it in aka fa an aka taɓa yarinyar nan, zuciyarsa yake tunanin, amma last word ɗinsa sai ya fito fili har suka ji shi. "I don't trust that nail. He is devil. Wallahi ba zai daina dukanta ba. What if he raping her?" Abi ya yi saurin masa ido akan ya yi shiru ya bar magana sai sun san me yake damun Nashwan ɗin for now tukunna. They are not so sure ko akan Zaira yake kukansa ko kuwa akan wani abu ne na daban da yake tsoro. Lokacin zuciyar Nur ya kamar za ta fashe da haka ya tsumare ne a kansa kusa da inda ya kwanta. A natse Abi ya daɗa matsuwa. "Nashwan, me haka? What is wrong with you, eh? Akan wannan abin zaka tsaya kana masa kuka? Who the hell is Boss Khalifa? Hmm? Bare wani Nel. Who the hell are they?" Ya fara zazafa magana cikin tsawa da muguwar zuciya. Nashwan ya tashi zaune da ƙyar. His eyes were so red, kamar an zuba masa hawayensa har ta hanci suna saukowa. It took him a minute kafin ya share fuskarsa. A hankali yake musu magana ya ce, "Ni fa wallahi ba zan iya tsayawa a nan har wancan yaron ya kashe ta ba. I don't even want her to get hurt. Yes, yesterday by this time she was going through something worse because someone kidnapped her mom and threatened to kill her mom for money. She was terrified. Kuma yanzu haka ba zan taɓa bari ta sake fuskantar wani azaban ba. I'm going to get her now. After all, she have no business doing in all this. Ina ruwan wannan harkar da ita? Just can't rest, she is innocent. I'm sorry, brothers." Yana miƙe tsaye Abi ya sha gabansa. "You can't go out now, Nashwan. Kar ka ce za ka yi mini taurin kai. Ka fara tunanin abin da zai je da same ka mana." Abi ya ce, "Yes, think about who are you. It may be a trap to get you and you fortune." Nashwan ya juyo a fusace. "I don't bloody care about who I am or what fortune I have. Then think about your life, Nashwan. Your life is very important." Tsaki ya ja, fuskansa fayau kamar bai yi kukan ba, kuma ya ce, "Ka sake ni, Abi.
Kana ɓata mini lokaci na. Suka fara musu dukan su yan biyun, dukan su yan biyun suka sa shi a tsakiya. Nur sai ya zame ya je nemo ƙwayar rage fear and anxiety da yake sawa a ruwa, don wani bin ma shi yake bashi dan yayi bacci. Ya zo ya samu har yanzu suna ta kokowar yana son ya fita. Har Abe na gaya masa cewa in har yayi wani abu, dole Zaira ne za ta rasa ranta a yau. Ya ce shi sam ba zai je ya karɓe ta, shi kam sam zai je ya karɓe ta ne. Aiko yana ganin Nur da goran ruwa ya tunkaro su, sai ya tumɓuke bakinsa da alamar ba zai sha ruwan ba. Da ƙyar da fitina suka taru suka danna masa goran ruwan a baki. A dan dole ya bari ta wuce makogwaron nasa. Na aka samu aka kai shi sama ɗakinsa, aka shimfiɗa sa tukunna akan dogon kujera. Duk iya firgicinsa sai da maganin na ya nakasa mai jiki. Abin da yake ta faɗa ne ya mugun basu tausayi. Abin da yake ta faɗa ne ya mugun bashi tausayi. He just don't want anything to happen to her. Yana jujjuya kan shi ne yana fidda labarin wahalar da ya ga ta sha jiya akan nemo ceto rayuwar mamanta. Cikin layin gushewar hankali ya rirriƙo hannun Nur. Ya fi so 20 yana gaya masa irin firgicin da ya ga ta yi a ƙasa a kicin jiya. Yana ta hawa yana gaya masa ai ta gaya masa ma ko gida ba sa da shi, kuma mamanta ne kawai gatanta. She does everything for her mom. Ta yaya shi zai yi sanadiyar kashe ta? Jikin Nur ne bala'in mutuwa, don shi kadai ya san Nashwa yana da emotional trauma, and everything was clear to him da ya ambaci cewa Zaira tana wahala akan rayuwar mahaifiyarta. He is probably connecting her problem da nashi, sai ciwon santa da ya yi masa katutu da dukkaninsu ba su gane ba. He loved the girl so much. He was sure about it jiya da ya ji asalin labarinta a bakinta, ya kuma gane ita wata irin mace ce ba kamar yadda ya yi tsammani ba. Sa shi bacci suka yi, amma da ƙyar, don dukkansu ukun suna tsaye a kansa ne har sanda suka tabbatar da cewa ba zai farka nan da kusa ba, kafin suka samu waje a ɗakin su ma suka kwakwanta da zimman su yi gadinsa. Abe ne da Nur a take bacci mai nauyi ya ɗauke su. CN Abi ya fita ya je ya sauya kayansa, ya ɗauki kwalban giyan sai ya buɗe ya sha sha cike da haushin Nel. Yana ta haɗa abubuwa a ransa, so bai iya dawowa ɗakin a kan lokaci ba. Ana dab za a shiga masallacin sallah asbahi ne Nur ya tashi jin idanunsa na masa wani irin nauyi-nauyi. Juyawarsa ke da wuya ya ga kamar Nashwan baya nan. A rikice ya sako isa wajen, ya ga alamar yadda ya watsar da duvet ɗin da suka lulluɓe su a ƙasa. Ya bi toilet da bathroom, nan ma shiru. Nur ya ɗora hannunsa aka ya fara doka salatinsa mai ƙarfi mai fita da firgici Hassan da ya tada Abe shi ma. A razane Abe, "Nash is gone, Nash ya fita." A mugunce, a mugun ruɗe, cikin gigin bacci Abe ya ce, "What?" Wayarsa ya raruko ya fara alerting security akan duba musu Nashwan ta waje. Nur already bai jin maganganun su, cewa yake yi, "We have to get him back, he can't control himself." Ana cikin haka ne sai ga Abi ya shigo a gaggauce. Abe ya ce, "Brother, Nashwan ya fita fa, an ce ba a ga fitar san ba." Abi ya ɗan yi jigim can ya ce, "I know it, ya tafi ne, Nashwan ya tafi wajen Nel ne." Nur ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, we must find him tukunna ya kamin ya isa. Nashwan yana da matsala fa, he can't control himself. Ni dai zan je in nemo shi ne." Abi ma ya ce shi ma zai je neman Nashwan ɗan. Haka su uku suka ɗunguma suka bi shi as back up. Tun jiya cikin dare Nel ya daina dukan Zaira, duk da dama ta ci kuka, ga maganar banza da ya rinka gaya mata, wai sai dai ta gaya masa wani irin aiki take yi ma Nashwan ɗin da har zai kira na musamman domin ta. A rayuwar Zaira bata taba ganin mugun mutum kamar Nel ba, hasali ma duk tsoronsa da take ji sanda ta yi kamar ta sume ne kafin ya haƙura ya rabu da ita. Can da asuba ta farka ta ganta a wani ɗakin katako. An ɗaure mata hannayenta da wani standing wood da ke supporting wajen. Ganin ba kowa ne a wajen yasa ta yi ta yi ta kunce don tsumman ɗaurin, amma ina, ba dabarar da bata yi ba. A ganinta tunda ba a can bane ba, ai za ta iya kubcewa.
Dab ana fitowa daga sallar asuba sai ga mutum ya billo ta bayanta. Ta juyo kanta ta ga Nel ne da mug cup a hannunsa. Daga shi sai yar gajeren wandonsa. Sosai yake jin sha'awarta, ya tuna yadda ta tofa mai yawo a ido da ya so ya mata kiss a daidai lokacin da ya kama su jiya. Shi tun jiya da ya ganta ya kudura a ransa cewa ko kashe ta yi sai ya ajiye gawarta, ya yi ta raping ɗin gawar for while, saboda yarinyar ta masa kyau ne. Zaira ta fara juye-juye ganin yadda yake ma duwawunta ta baya wani maitar kallo. Bugu ɗaya ta gane nufinsa a kanta. Wani rikitaccen kuka ta fara yi, duk jikinta na rawa, wanda hakan ya ba Manel damar gane cewa ta fahimci me yake shirin yi. Yana isuwa ne dab ta bayanta ne ya wani mannu da ita, ya fara shafa ta, wani irin matsa yake ma buns ɗinta, ya cafke laushinsu a hannunsa yana wani caccakuɗawa. Gashi tamtam aka ɗaure mata hannun nata ma. Vibrating ɗin take ya mugun tsananta da ta ji tamkar ranta ake shirin zarewa. Nel kam ya zaƙe shi a jikin shi, ga sanyin safiya da ɗumin jikinta na daɗa zautar da shi. With all the speed of her spirit tana wani naushin shi ne da ƙafa, tana jajjan hannun tana goggoga da katakon. Nel har daga rigarta da underwear ɗinta sama, ganin white panties ɗinta ne a fili ya ji kamar an daɗa azama shi. Ya fara sa hannunsa a cikin wandon shi yana matsa kan abinsa, can ya zaro abin sosai ya matse ta kamar zai barka ta a take a tattake, yana kuwa fitarwa zai saka mata, ya ji muryan ɗaya daga cikin men ɗinsa daga waje. Wayarsa ce ta fara ringing, aka ce da shi maza maza ya bar duk abin da yake yi ya fito, baban shi ne ke kira. A nan Zaira ta samu relief, gashi tana al'ada, tuni tsaban tsoron ya daɗa farko mata da jini, tana jin yadda pad ɗin data yake daɗa jikewa. Nan yana fita ta dinga kokowa da katakon nan as if her life on it. Kamar da wasa bata yi masa gogawa na 10 ba, igiyar ya tsitsinke. Ta yi maza ta warware hannunta, fitowa da ɗan katakon a hannunta, tana sanda sanda tana dube-dube jikin wani window ta alaɓe. Daga nan tana kallon bayan Nel ɗin. Alamar masifa ake mashi saboda he was sounding angry and aggressive too. Zaira riƙe da katakon ta haka ta rinka leƙe har ta yi waje ta bayan wajen, sai dai gaba jeji ne, baya jeji. Wani bala'in tsoro ne yake haukata mata zuciyarta, duk jikinta na rawa don gaba ɗayanta ƙara ta ƙara sai ta laɓe ta jira ta ga ko za ta ga wulgawar wani. She is been carefully don ta san suna da yawa a nan. Wani yar gidan katako kawai ta gani a ɗan gaba kaɗan, kamar ma shine na ƙarshe aka sa ta faɗa, ta fara bi ta ƙasa tana rarrafe har sai da ta cimma gidan katakon nan. Ta kama ta ɓoye a bayan katakon, ƙirjinta na bugawa ganin hanya ne tarwan a gabanta bayan shi. Amma ba ta da wani tabbacin in ta bi hanyar nan ba za a kama shi ba, za a kama ta ba. Shi sure daga hanyar zai iya miƙa mutum asalin kan titin ta inda aka kama su jiya. Ta fi minti 2 a nan tana neman ƙwarin gwiwar giftawa. Ta san muddin aka kama ta to shi kenan, yau nata ya ƙare. Ta sa idanunta sosai daga nesa ta ga kamar nan yana ta masifa ne har yanzu, kamar ya sa a je a tara masa dakarunsa. Zaira tana ta hasashenta a daidai don sosai gulma ya je kunnen Boss Khalifa, amma ba daga wajen su Nash bane ba, daga cikin men ɗin Nel ɗin ne. Wasu suka ji tsoro suka kira boss suka gaya mai. Nel yana ganin kamar yau zai yi abin gwaninta ne, abin jarumta, sai gashi yau babansa da kansa ya kira sa yana ta kunkuma masa faɗa akai akai, wai abin da bai taɓa masa ba tunda aka haife sa, don shi sam baya musu faɗa ko ya hana su abu. Amma akan wannan magana yau sai da Nel ya ga sauyin fuska sosai, ya ga ya sha bambam. Boss ya ce, "Ka ɓata mana komai, Nel. You are trying to run our lives. Me ya haɗa ka da Nashwan Mako? To sai ka fara shiri. Ka ɗauka cewa maganar nan daga ya je kunnen Major Asim, da ni da kai da zuri'a muka baki ɗayan mu sai mun dawo tarihi. This mean Who really asked you to make a move? Bayan ni ubanka ma bibiyar sawunsu kawai nake yi a gefe-gefe. Son ba a baki ne kawai ake cewa za a kara da su, but nobody dare it. We know them. Did you know who are BMF? BMF are group of mafia fa, mafias. They are soul to soul related. Kana taɓa ɗayan to naka da zuri'arka ya zo ƙarshe. Ya ce maza ka tarkata men ɗin nan, maza ka tarkatar da men ɗin su bar wajen. In Nashwan ɗin ya zo, just make up something unseriously, ku rabu lafiya kawai. Na gaya maka kenan. Daga nan boss ya katse wayarsa. Shine fa Nel yake ta bambami yana ihun ma men ɗin ɗinsa. Gashi bai san a gabansu ya nuna cewa an fasa mission ɗin don tsoron su Nashwan men ɗinsa su zo daga baya su raina mishi power. Ya fara wani kame kame ne yana burga. A take ce men 12 kacal ke buƙata, sauran kaf su koma gida. Zaira tana ta lura da hakan ne da bararta in sun shagala suna shiga mota sai ta yi gudu ta wuce cikin jejin ta ɗauki hanyar ta da ƙafa ita ma. Gaba ɗaya idanunta da hankalinta na kansu. Tana juyawa da zummar yin sanda carab sai ta ga bayan mutum a ta kusa da hanyar, shi bayansa yana ta dube-dube. Ta sa idanunta da kyau, muryarta a hankali ta furta, "Nashwan." Da bala'in gudu Zaira ta yarda sandar a ƙasa. Ji kawai yayi an rungume su ta baya da wani irin shauƙin tsoro da ta kankame masa ƙirjinsa. Da lafar ta lafar da kanta da fuskarta gam a gadon bayansa, tana sauke zazzafan ajiyar zuciyar da ta gama narkar da shi. Wani irin sanyi ne ya shafi zuciyarsa. A take ya lumshe idanunsa jin yadda duk jikinsa ya amsa da kasancewarta a jikin shi. Wani ajiyar zuciya ya shiga saukewa yana furta hamdala a zuciyarsa. Bala'in rawan da jikin nasa yake yi ya daɗa na ƙasa mai jiki. Zaira ta fara sabon kuka tana yi a hankali. Ya rantsa idanunsa tsam yana sauraron ta, har ransa yana so ya fisgo ta ta gaba ya ganta, amma sai ya ga kamar bai iya yin hakan ba. Shi bai iya yin ma zuciyarsa ƙarya. Ya san muddin ya juyo ta zai iya fallasa mata dan uban son da yake mata. A ransa kuma ji yake yi kamar ma ya haɗiye ta tsabagen son da yake mata. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ni lafiya.